Sai a lokacin Amriya ta tuna da irin cin mutuncin da suka mata. Amsa ta ba wa Yusuf da faɗin, "Ba zan je ba, na fasa. Na riga da na ɗaukar wa kaina alƙawarin ba zan sake sanya ƙafafuwana a wannan ahalin ba. Don haka su nemar wa kansu mafita ba tare da taimakona ba. A nan na tsaya, yanzu ko zan ci gaba." Cikin rashin fahimtar maganar Amriya, Dr. Amina ta ce, "Taimako kuma? Wane taimako kika yi musu?" Ganin haka ya sa Amriya canza maganarta da faɗin, "A'a Ammi, kawai dai na faɗa ne cewar ba zan ƙara taimakon su ba, amma wasa nake, babu wani abu." Riƙe hannuwanta Ammi ta ce, "Amriya kenan, yanzu kenan baki yarda da ni ba, kina tsoro na ne? Na riga da na faɗa miki cewa ki ɗauke mu tamkar ahalinki, ki ɗauke ni tamkar mahaifiyarki, ki faɗa min gaskiya." Ɗan jim Amriya ta yi sannan ta ce, "Ina tsoron bayyana muku wacece ni saboda dalilin haka ne yasa wancan ahalin suka kore ni, kuma ina tsoron kada kuskuren da ya faru ya ƙara maimaita kansa." Kallonta baban Yusuf ya yana mai faɗin, "'Yata, babu abin da zai faru, ki shafa wa zuciyanki ruwan sanyi, ba za mu taɓa butulce miki ba." Gyaran murya Amriya ta yi sannan ta ce, "A gaskiya ni ɗin ba mutum ba ce kamar yadda kuka yi tsammani. Ni ɗin aljanar ruwa ce, amma don Allah ku yi haƙuri. Ban faɗa muku asalin wacece ni ba kafin na fara zama da ku a matsayina na baƙuwa. Ni yanzu ma zan tafi." Kallon Ammi Amriya ta ce, "Gaskiya duk wacce ta same ki a matsayin uwa to tabbas ba ƙaramar sa'a ya ta yi ba. Rayuwarta ba ƙaramar kyau za ta yi ba. Ni yanzu zan tashi na tafi, na ci gaba da lallaɓa rayuwata." Jin kalamanta ya sa jikin kowannensu ya yi sanyi. Shafar fuskarta Ammi ta ce, "A'a Amriya, kada ki damu, muna tare da ke duk rintsi duk wuya, ba za mu taɓa rabuwa da ke ba. Sanin cewar ke ba mutum ba ce hakan ba zai sanya mu guje ki ba ko kaɗan. Ba ki yi kalar waɗanda suke cutarwa ba, kuma ni ɗin zan kula da ke tamkar yadda mahaifiya za ta kula da 'yarta. Ki sani mu da ke gaba ɗaya yanzu ahali ne. Kada ki ƙara bambanta kanki da mu, kin ji? Ni ma na rasa 'yata mafi soyuwa a gare ni kamar dai yadda ke ma kika rasa mahaifiyarki. Don haka yanzu kin zama 'yata. Tabbas ke ɗin 'yar sa'a ce. Na tabbata da mahaifiyarki tana nan za ta yi farin ciki da ganin wannan ɗiya tata wacce take tattare da sa'a da kuma alkhairi. Na tabbata a koda yaushe za ta kasance tana alfahari da ke." Shi Amriya ta yi sannan ta ce, "Na gode sosai Ammi, haƙiƙa ke ɗin mahaifiya ce ta ƙwarai. Ba zan taɓa manta da irin alkhairinki a gare ni ba." Rungume ta Ammi ta ce, "Allah ya miki albarka 'yata." Tura baki gaba Yusuf ya yi tare da cewa, "Wato yanzu Ammi kin samu auta, ni kuma za a manta da ni ko?" Murmushi Ammi ta ce, "Yusuf kenan sarkin kishi, to kai ma ka taho na sa maka albarka." Tashi yayi ya nufi inda su Amriya ke zaune. Yana isa ya zauna a kusa da Ammi ya ce, "To ni ma a saka min albarka." "Tom shi kenan Yusuf, Allah ya yi maka albarka, Allah ya baka mace ta gari wacce za ta haifa min jikoki." Yusuf ya ce, "Haba Ammi, jikoki kuma tun yanzu?" Abba ya ce, "To Yusuf, idan baka yi aure ka haifa mana jikoki ba me kake so ka yi? Wai yaushe za ka fito da mata ne?" Yusuf ya ce, "Kada ku damu Abba, nan ba daɗewa ba insha Allah." Amriya ta ce, "Kar ka ɗauko mana mummuna irin wannan budurwar taka da na gani." Kallonsa suka yi baki ɗaya. Ammi ta ce, "Dama kana da wacce kake so baka taɓa sanar mana ba?" Sosa ƙeya Yusuf ya tare da faɗin, "Ammi, ƙarya fa Amriya take yi, babu wata budurwa da nake da ita." Amriya ta ce, "Ba wani ƙarya da na yi, ai ranar nan na ganta." Yusuf ya ce, "A ina kika ganta?" "A wajen nan." Ganin Amriya na shirin tona masa asiri ya yi saurin ɗaukar filo ya buge ta da shi. Amriya na ganin haka ta yi saurin miƙewa tare da nufa hanyar ɗaki da gudu. Ammi ta ce, "Kar dai ka cutar min da 'ya. Dan ba zan ƙyale ka ba." Yusuf ya ce, "Kina ji fa Ammi, wallahi ƙarya take min." Abba ya ce, "Mun yadda ƙarya take, amma kada ka bari wannan watan ya ƙare ba kawo mana suruka ba, ka ji na faɗa maka." Yusuf ya ce, "Haba Abba, wata ɗaya fa, ina laifin shekara? Yanzu ni ina zan je na samo budurwa nan da wata ɗaya?" Abba ya ce, "Oho, duk inda ga yayi maka ka samo. Mu dai burin muka kawo mana maganta. In ba haka ba da kaina zan aurar da kai." Shagwaɓa fuska Yusuf yayi yana mai faɗin, "Ammi kina jin mijinki ko? Wai ni zai aurar. Kenan auren dole za a min?" Ammi ta ce, "Ƙwarai kuwa, auren dole za mu yi maka.
Don na ga idan ba auren dolen muka maka ba, to ba za ka fito mana da saraka ba. Yusuf ya ce, "Tom shi kenan, zan fito muku da ita, amma gaskiya a ɗan ƙara min lokaci don ni ba yaro ba ne." Ammi ta ce, "Ka ji dai da shi." Cikin tsorata gaba ɗayansu suka juyo don ganin wane ne. Juyawarsu ke da wuya suka ga Mom a tsaye ta ɗora wuƙa a kan wuyan Fatima, wato matar Dad. Ɗayan hannunta kuma riƙe take da wani files. Gyaran murya ta yi sannan ta ce, "Kuna ji kuna gani zan kashe ta a gabanku ba tare da kun ceci rayuwarta ba." Dafe zuciyar shi Dad ya yi wanda yake ji tamkar za ta fashe saboda ƙunci da takaici. Cillawa Dad document ɗin hannunta Mom ta yi tana mai faɗin, "Wannan ita ce kadarorinka gaba ɗaya. Ka saka hannu, ka saka cewa wannan kadarar ba taka ba ce, ta Karima ce. In kuma ba haka ba, kana gani zan kashe ta har lahira." Kallon Fatima Dad ya yi wacce ta rintsa idanuwanta tana hawaye suna zubowa kan ƙuncinta. Sannan ya ce, "Dama Fatima kina raye ban sani ba, me yasa baki faɗa min cewar kina raye ba tsawon waɗannan shekarun? Kin san wane hali na shiga tsawon waɗannan shekarun da ba kya tare da ni?" Kallon shi Fatima ta ce, "Ba laifina ba ne. Da na san haka za ta kasance da ban saka rayuwarku da na ɗana a cikin haɗari ba." Anty Amarya ta ce, "Ba ke kika saka rayukanmu a hatsari ba, wannan shaiɗaniyar matar ce." Cike da ɓacin rai Mom ta ce, "Ƙwarai kuwa ni ce nan. Wato har kun manta abin da kuka aikata min shekarun baya da suka gabata kenan. Kun manta yadda kuka shiga tsakanina da 'yar uwata kuka saka mu cikin ƙunci da baƙin ciki." Dad ya ce, "Wai waye ya saka ki baƙin ciki? Shin na san ki ne a da? Faɗa min me kuka aikata min." Mom ta ce, "Ba ni za ka tambaya ba, mahaifinka da ke kabari za ka tambaya, don shi ya san komai da komai abin da ya faru. Abin da ya aikata shi yake shafar 'ya'yansa da kuma jikokinsa, har da 'ya'yan jikokinsa. Wato kun taru kuna cin dukiya kuma kuɗin haram, kun taru kuna siyan tufafi, abinci, ku yi duk abin da kuka dama da kuɗin da ba naku ba. Kuma a haka kuke tunanin zan bar ku ku sha? Hakan ba zai taɓa faruwa ba. Maza maza ka sa hannu a wannan takardar, in ba haka ba zan yanka wuyanta." Cikin fusata Dad ya ce, "Ba zan saka ba, kuma baki isa ki ji mata ko da ƙwarzane ba." Murmushi Mom ta yi ta cillar da mahaifiyar Kabir gun Dad. Babu ɓata lokaci Dad ya yi saurin riƙe ta. Mom ta kalle su ta ce, "Na baka nan da awa 24 da ka saka hannu akan files ɗin nan. In ba haka ba, to na rantse da Ubangijin da nake bautawa, gaba ɗaya sai na ƙona ku da ranku." Ƙarasa maganar ta ke da wuya ta fice daga cikin ɗakin. Rungume mahaifiyar Kabir Dad ya yana mai faɗin, "Ki gafarce ni Fatima, ki yi ma aikin gafara. Da na san kina raye kuma kina cikin gidan nan da na sa police sun kama Karima, ki yi haƙuri." Murmushi mahaifiyar Kabir ta ce, "Babu abin da ka aikata min, yanzu burina shine na sanya ɗana a cikin idona, ina ɗana yake?" Nuna mata inda Kabir ke kwance Dad ya yi. Kallon wajen ta yi yayin da ta sauke idanuwanta akan Kabir wanda ke kwance har yanzu baya motsi. Tashi ta yi da sauri tare da nufa inda yake. Ƙura masa idanu ta yi, hawaye na sauka akan kuncinta ta ce, "Allah sarki ɗana, wacce azzalumar matar ta raba ni da kai. Bata bari na ji ɗuminka ba, ta ɗauke min kai. Yanzu ba lallai ka so ni kamar yadda ka so ta a baya ba. Tabbas yana da wuya ka iya yarda cewa ni ce asalin mahaifiyarka, domin kuwa za ka kuma ɗauka wani rainin hankalin za a kuma yi maka. Tun da na haifo ka wannan duniyar baka taɓa ganina ba, bare kuma ka kira ni mama. Ka taimaka ka kira ni da mahaifiyarka ko da sau ɗaya ne kafin numfashina na ƙarshe." Tana kaiwa nan ta fashe da kuka mai ratsa zuciya. Jikin gaba ɗayansu ne ya yi sanyi yayin da suka ji tausayinta ya matuƙar kama su. Hawayen da ke shirin zubowa Dad ya yi saurin sharewa tare da faɗin, "Kada ki damu Fatima, yanzu ai kin dawo rayuwarsa, tabbas na san ba zai guje ki ba kuma na tabbatar zai riƙe ki hannu bibbiyu." Fatima ta ce, "Da wuya ya yarda da ni mahaifiyarsa ce. Ka san yadda zuciyata take ƙuna da raɗaɗi, ka san yadda na ji yayin da ina ji ina gani aka raba ni da ɗana ɗaya tilo. Shin me yasa ba ta ɗau raina ba ta bar ni a raye tana gallaza min azaba? Babu irin azabtarwar da bata yi min ba, tabbas laifina da na ɗora mata yarda. Da ban ɗora mata yarda ba da bata aikata haka a gare ni ba." Cikin rashin fahimta Dad ya ce, "Kamar ya, shin dama kin san ta ne tuntuni?" Shiru Fatima ta yi ba tare da ta ba wa Dad amsa ba. Daga sama suka ji Dr. Khadija ta ce, "Ku yi haƙuri ku gafarta min, duk abin da ke faruwa da ahalin nan gaba ɗaya laifina ne.
A yau zan bayyana muku gaba ɗaya abin da ya faru da har kuka ji na ce ni ce da laifi. Dakatar da ita Dad yayi da faɗin, ba mu son jin komai daga gare ki, kawai ki yi shiru Khadija. Hawayenta Dr. Khadija ta share tare da faɗi, Yaya, a matsayina na ƙanwarka ka taimaka ka bani dama ɗaya kacal. Zan bayyana muku duk ƙullaƙullan da Karima ta aikata, kai ma ka san ba zan taɓa maka ƙarya ba. Ka yarda da ni. Dad ya ce, Khadija, a matsayinki na ƙanwata ai bai kamata ki aikata haka a gare mu ba. Me yasa kika ci amanar wannan ahalin? Me yasa kika yi mana ƙarya? Ga mama nan, ke ma kin san yadda mama take matuƙar ƙaunarki duk da cewa ba ita ce ta haife ki ba, amma ta fi fifita ki a kanmu. Lokacin da abbanmu ya kawo ki gidanmu a matsayin marainiya, haka muka ɗauke ki tamkar 'yar ahalinmu har kika girma. Soyayya, kulawa da ƙauna babu wanda ba mu nuna miki ba. Ba mu taɓa bambanta kanmu da ke ba. Amma hakan bai hana ki guduwa da wani namijin a wajen bikinki ba, wanda za a muku ke da Maryama. Sannan kika je kika aure shi. Kin san halin da muka shiga da muka ji labarin kin gudu da wani saurayi? Kin san kunya da baƙin cikin abin da kika aikata ya sa shine silar rasuwar mahaifinmu. Me yasa tun farko baki faɗa mana ga wanda kike so ba? Ai da shi za mu baki, ba sai kin kunyata mu a idanuwan jama'a ba. Amma ba komai, komai yayi farko zai yi ƙarshe. Hawaye ne ya fara gangarowa daga idanuwan Dr. Khadija. Cikin shashshekar kuka ta ce, don Allah ku bani dama, zan faɗa muku duk abin da ya faru. Tabbas kun yi min gurguwar fahimta ne. Ku tsaya ku saurare ni. Grandma ta ce, to shikenan ‘yata, muna jinki. Muhammad, ka bari ta gaya mana abin da ya faru. Dad ya ce, to shikenan, muna jinki. Kallon su Khalid da Nadira ya ce, ku ba mu waje za mu yi magana. Dakatar da Dad Dr. Khadija ta yi da faɗin, a'a su zauna, su ma ai ba yara ba ne, ka bar su su ji abin da ya faru. Amma don Allah kafin nan ina so kowa ya ba da hankalin shi wajena. Zama suka yi baki ɗaya yayin da kowa ya nutsu. Tattaro nutsuwanta Dr. Khadija ta yi ta fara magana kamar haka. Asali ni da Karima babban ƙawaye ne tun muna boarding school. Zaro ido gaba ɗayansu suka yi, "What Dad ya faɗa?" Ƙwarai kuwa, ni da Karima babban ƙawaye ne, kuma ita ɗin sunanta Hassana ne, su ɗin 'yan biyu ne. Abin da ya sa ba ku san Karima ba shine ba taɓa yarda ta zo gidanmu ba. Sai dai ni kuma da Amina, ko da ta zo ba taɓa yarda ta shigo ba. Sunan 'yar uwarta Amina. Mun taso cike da ƙaunar junanmu, ko ina tare muke zuwa, gida ne kawai ke raba mu da su. Saboda ƙaunar junanmu da muke, har alƙawari muka ɗaukan wa junanmu cewa duk 'ya'yan da muka haifa sai mun haɗa su aure domin hakan ya ƙara mana zumunci. Ni da Amina 'yar uwarta mun kasance masu ƙoƙari a aji, yayin da ita ba ta da ƙoƙari ko kaɗan. Hakan ya sa muke yawan samun matsala da ita, take nuna kishinta a bayyane. Ko da gasa ake ta makaranta to ni da Amina kaɗai ake kira gasar. Amina ita ce Husainanta. Amina ta kasance mace mai haƙuri da kuma kawaici. Tana da farin jini sosai a makarantar. Duk inda ta shiga mutane na yabonta. Ashe hakan na baƙanta ran Karima. Kwatsam wata rana aka aiko mana da saƙon gayyata na makarantu wanda za a fafata tsakanin ɗalibai. Kamar yadda muka saba a lokacin, ita ma Karima ta ce tana so ta shiga gasar da ake yi. Tana son ta nuna wa duniya cewa ita ɗin ba doluwa ba ce. Abin da 'yar uwarta ke yi za ta iya yin fin sama. Malaman makarantar kuwa ba su ja da hakan ba, amma suka mata gargaɗin cewa in dai ta ba makaranta kunya to za a sallame ta daga makarantar. Cikin rashin tsoron abin da zai zo ya biyo baya, Karima ta ce ta amince da sharaɗin da malamai suka faɗa mata. Bayan nan, gaba ɗayan makarantu muka hallara wajen taron ɗalibai da ake yi, yayin da aka ce duk wacce ta ci za a ba ta babban kyauta da kuma scholarship na makaranta. Ni da kuma Amina mun fafata kuma mun yi nasara, yayin da Karima kuwa ta ba mu kunya a bainar jama'a. Ganin ana ta yi mata dariya ya sa baƙin ciki da ƙunci ya dame ta, ta fita daga cikin hall ɗin da gudu tana kuka. Yayin da mu kuma aka ba mu kyaututtuka da kuma scholarship. Iya kyauta muka karɓa, ba mu karɓi scholarship ba. Hakan ba ƙaramin bawa mutanen wajen mamaki yayi ba, inda ɗalibai suke fatan su sami scholarship amma mu mun samu mun ce ba mu so. Dalilin hakan kuwa shine Karima, domin kada Karima ta ji babu daɗi akan Hakan da muka karɓa. Bayan komawar mu hostel, Karima ta daina mana magana. Ko mun mata magana ba ta kula mu, sai dai ta kula wasu ƙawayen banza marasa tarbiyya. Hakan ba ƙaramin damun 'yar uwarta ke yi ba. Ana tsaka da haka wani matashi mai suna Habib ɗan Sarkin Bauchi ya faɗa soyayya da Amina. Sosai masoyan suke shan soyayya, wanda baki ba zai iya misalta irin son da suke wa junansu ba. Lokacin da muka rubuta WAEC ɗinmu muka fito da sakamako mai kyau, dama mu a ɓangaren science muke ni da Amina, ita kuma Karima a art class, amma duk da haka bata fito da sakamako mai kyau ba. Hakan ba ƙaramin ɓata ran mahaifinsu ya yi ba, domin kuwa mahaifinsu yana da kuɗi, dukiya da kuma wadatar arziki, amma a ce 'yarsa ba ta da ƙoƙari ko kaɗan. Cikin ɓacin rai kuwa buɗar bakin mahaifinsu ke da wuya ya kira ta da mai ƙwaƙwalwar kifi. Jin hakan da ta yi ya sa tun daga ranar ta ɗora tsanan duniya ta ɗora mana, amma hakan bai sa ta bayyana mana ba. Ana haka Habib ya je wajen Amina hira. Daidai lokacin ita kuma ta gan shi ta ji duk duniya babu wanda take so kamar shi. Ni kuma a lokacin mahaifinku ya ce ya yi min miji ni da Maryam. Daga nan sai na ɗora karatuna a inda na tsaya. Ban Musa ba kuma na amince da maganarsa saboda a lokacin ba ni da wani a raina. Lokaci zuwa lokaci Habib ke zuwa gidan su Karima, wani sa'in yake fita da mu shopping. Ana haka har labari ya je kunnen iyayensu har suka ce masa ya turo magabatansa. Jin hakan ba ƙaramin sanya shi farin ciki ya yi ba. Yayin da aka ce ita ma Karima ta fito da miji. Jin hakan da Karima ta yi ya sa ta bayyana wa kowa abin da ke cikin ranta. Jin hakan kuwa ba ƙaramin ɓata ran mahaifiyarsu mai suna Jamila ya yi ba, da kuma yayansu Suleiman ba. Amina ta ce ta yi haƙuri domin kuwa ba za ta iya sadaukar da soyayyarta ba. Ita kuwa Karima ta nuna mana cewa komai ya wuce, babu komai a zuciyarta, ashe ita ɗin munafuka ce. Bayan wasu kwanaki Habib ya turo magabatansa, yayin da aka tsaida auren Amina da kuma Habib. Ni kuma a lokacin an kusa bikinmu ni da Maryam. A lokacin kuwa Karima ta bijiro min da ƙulle-ƙullen samari har ta kawo mini wani saurayi mai suna Harun, wai yana sona. Ta ƙarfi da yaji Karima ta sa na faɗa soyayyar Harun. Yayin da muke soyayya cike da burgewa da Harun. Ya kasance masu matsakaicin ƙarfi ne, amma hakan bai hana ni ƙin son shi ba. Ranar aure na kuwa ta zuga ni wai mu gudu da Harun. Ni ko na ce mata gaskiya ba zan iya butulci ba. Kun yi min abubuwa da dama, amma in rasa da abin da zan saka muku sai wannan. Haka dai ta yi ta zuga ni, na ce in dai saboda soyayya zan gudu to sai dai na haƙura. Da ta ga na ƙi sauraron ta, ta shaƙa min abu a hanci, cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya awon gaba da ni. Haka suka cicciɓe ni suka kai ni daji ba tare da na san inda kaina yake ba. Bayan farfaɗowa ta take faɗa min cewa sai ta ɗau fansar abin da muka aikata mata ni da Amina. Lokacin ne Harun ke faɗa min cewar ba so na yake yi ba, ita ta biya shi don ya ci min zarafi kuma yana sa ahalin da suka yarda da ni su tsane ni, su ji kaf duniya babu mayaudariya maciya amana sama da ni. Kuka kam na sha shi har na gode wa Allah. Ana tsaka da haka Harun ya bayyana min soyayyarsa a gare ni tare da cewa shin zan aure sa. Babu ɓata lokaci na yarda muka ɗaura aure ni da shi, yayin da ya gina mana gida na masu rufin asiri. Ashe a lokacin Karima dai ta ɗauki hoton Harun da nawa lokacin da muka ɗaura aure ta tura muku. Hakan ya sa kuka nuna ɓacin ranku a kaina. Rana ba za ta tashi ta faɗi ba ba tare da na yi kuka ba. Ana haka na ji labarin ita ma Amina an ɗaura mata aure da Habib. Sosai na yi farin ciki, domin kuwa har na so na je gidanta amma kuma ban san gidanta ba. Ba yadda na iya, haka na haƙura na fawwala wa Allah komai domin shi ne mai jin ƙan bayinsa. Babu ɓata lokaci Harun ya nema min makarantar jami'a na fara zuwa har na karanci medicine, yayin da ita ma Amina abin da ta karanta kenan. Ana haka muka ji labarin cewa Abba ya mutu bisa hatsarin mota da ya gamu da shi. Kuka mai cike da dana sani saboda a ganina ni ce sanadiyyar mutuwarsa. Bayan lokaci ne kuma na ji labarin ka yi aure ka auri Fatima. Saboda kunyar abin da na aikata ba lallai ku yarda da ni ba ya sa na ƙi zuwa auren. Ana haka kwatsam wataran na fara amai muka je asibiti. A nan likitoci suka sanar mana cewa ina ɗauke da cikin wata 2. Sosai muka yi murna wannan cikin, yayin da Harun ya ɗora son duniya a kaina har cikin ya kai wata 9.
Ganin muna rayuwa cikin farin ciki da ƙaunar juna ya sa Karima ta kuma dawowa cikin rayuwarmu. A wannan karon ba ita ɗaya ba ne, su da yawa ne, domin kuwa ta yi joining da 'yan ƙungiyar asiri. Lokacin ta umarci mijina Harun da ya dinga mata aiki, shi kuwa ya ce ba zai taɓa aikata hakan ba, kuma ya ce da ita sai ya tona asirinta a idon jama'a. Ya ɗau wayan shi tare da kiran police. Karima na ganin haka ta harbe shi da bindiga ya faɗi a wajen matacce. Daidai lokacin kuwa naƙuda ya kama ni, babu ɓata lokaci police suka zo suka kama ta aka kai ta police station. Ni kuma a lokacin na haifi ɗana. Kuka na shashi har na gode wa Allah yayin da aka suturta Harun aka kai shi gidansa na gaskiya. Bayan shekaru 2 na gama makaranta na, na yi NYSC ɗina a garin Kano, yayin da aka yi posting ɗina a hospital na fara aiki. Bayan wasu lokaci na ji labarin ta fito daga cell. Hakan ba ƙaramin tayar min da hankali ya yi ba, domin kuwa ban sani ba ko wannan fitowar tata ya kasance wani gagarumin matsala. Cikin sa'a kuwa ta daina bibiyar rayuwata. Ana haka na shirya domin na je na nemi gafarar ku. Zuwa na ke da wuya na ganta a cikin gidan wai a matsayin matar aure. Ganin haka ba ƙaramin tayar min da hankali ba, domin kuwa na san da cewa ba alkhairi ne ya kawo ta wannan gida ba. Hakan ya sa na juya na tafi gida na ci gaba da lallaɓa rayuwata da kuma ta ɗana. Ina nan ina aiki a asibiti na ji kira ya shigo, ba tare da ɓata lokaci ba na ɗaga kiran tare da karawa a kunnena. Muryar da na ji ne ya yi matuƙar girgiza ni. Muryar da na ji kuwa ba ta kowa ba ce illa ta Amina. Sosai na yi murna mara misaltuwa a ranar. Muka taɓa hira da ita kuma take ce min za ta dawo asibitin da nake aiki. Nadira ta ce, "Kina nufin Dr. Amina ita ce 'yar uwar Mom?" Dr. Khadija ta ce, "Ƙwarai kuwa, ita ce 'yar uwarta, amma kuma har yau har gobe babu wani abu a tsakaninsu da ya san cewa su ɗin 'yan uwa ne. Domin kuwa duk sai da na bi hanyar da na san cewa Karima ba za ta ga Amina ba domin kar ta ganta. Kamar yadda nake faɗa." Bayan kwanaki aka kawo matar yaya asibiti za ta haihu, yayin da ita ma Karima take naƙuda. A tare dai na ga an kawo su asibitin, ganin hakan da na yi na saka face mask ta yadda ba za su gane ni ce ba. Na karɓi haihuwar Fatima da kuma na Karima. Cikin rashin sa'a kuwa ɗan da Karima ta haifa ya riga mu gidan gaskiya. Shi ne sai Karima ta mun barazana da ɗana, ta ce idan ban sauya yaron ba da na Fatima sai ta kashe ɗana. Jin hakan ya sa na ɗauki bidiyo a memory na, sannan na canza ɗanta da kuma na Fatima. Yayin da ta kuma ce min na ce Fatima ta mutu ko kuma ta kashe ɗana. Jin hakan da na yi ya ƙara tsorata ni, amma ba yadda na iya, haka na ɗauki wannan babbar kasada na ce muku ɗanku da Fatima kuma sun rasu. A lokacin na ga hankulan ku ba ƙaramin tashi ya yi ba. Bayan na isa gida na yi ta kuka da na sanin abin da na aikata a gare ku. Tabbas ban muku adalci ba kuma ban yi wa Fatima adalci ba. Domin kuwa babu abin da Fatima ta yi wa Karima, amma saboda rashin imani irin na Karima ta sa na raba ɗa da mahaifiya. Kuma har yau har gobe ban sake haɗa ido da ɗana ba, ban sani ba ko yana raye ko kuma ta kashe min shi. Tana kaiwa nan ta fashe da wani matsanancin kuka mai cin rai. Haɗa hannayenta guri guda ta ce, "Iya abin da na sani kenan, don Allah ina neman gafarar ku da ku yafe min. Don Allah ku yafe min, tabbas na aikata muku kuskure." Jikin kowannensu ne ya yi sanyi, hawaye ya fara gangarowa a idanuwan Fatima. Fatima ta ce, "Ni na riga da na yafe miki tuntuni duniya da lahira." Tashi su Nadira suka yi tare da rungume ta. Dad ya ce, "Mun riga da mun yafe miki, yanzu babu komai a zuciyoyinmu, kin ji ƙanwata?" Kuma insha Allahu Karima sai ta girbi abin da ta shuka, domin kuwa ba ta ci bilis ba. Amma shin me yasa take cewa mun ci mata dukiya, fansa za ta ɗauka? Dr. Khadija ta ce, "Wannan kuma ita za a tambaya ta ba da amsa, domin ni kaina ban san me take nufi ba." Dad ya ce, "To amma shin Amina ba ta haihu ba ne har yau?" Dr. Khadija ta ce, "Ta haifi ɗanta sai kuma ƙaramar 'yarta, amma ba ta kai shekara ba ta rasu. Allah ya ji ƙanta." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Khalid ya ce, "Yanzu ya za mu yi mu fita mu je wajen Amariya domin ta tashi Kabir?" Anty Amarya ta ce, "Ina da wata hanya wanda ba kowa ya san da hanyar ba a gidan nan, domin ta hanyar ne nake bi nake zuwa ƙungiya." Kamar haɗin baki suka ce, "Ƙungiya kuma?"
To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Aljanar Wani. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo.